Assalamu alaikum. Yau insha Allah za mu ci gaba da karatunmu na malaria, a inda mun yi bidiyo na ɗaya, na biyu, wannan shi na uku. So a karatu na baya dai mun tattauna sosai akan malaria, wanda a nan kuma za mu yi ƙarashe inda za mu yi magana akan uncomplicated da kuma complicated malaria. So amma kafin nan, bari mu ƙarasa ƙarashin karatunmu na ɗaya da na biyu. So wanda bai kalli bidiyo na farko da na biyu ba, sai ya ƙoƙari ya je ya duba, saboda suna da matuƙar amfani kuma za su taimaka gurin fahimtar wannan karatu na uku ɗin. So na farko dai bari mu ɗan yi recapping, ko kuma mu ce mu ɗan maimaita abin da muka tattauna a karatunmu na baya na ɗaya da na biyu. So mun yi bayani akan menene malaria, wanda muka ce malaria cuta ne da ake samun sa sakamakon cizon sauro, wanda yake sa mutum zazzaɓi da ake kira da zazzaɓin cizon sauro. So kuma ana samun sa ne sakamakon ƙwayan cuta na wannan malaria ɗin, wanda shi kuma ana samun sa ne daga jikin sauron, wanda shi ma sauron mun ce ba a jikinsu yake ba, daga jikin mutum suke ɗauka. Yau za mu yi bayani mu ga ta ya ake yi, ko kuma ya ake su ɗauka wannan ƙwayar cuta ɗin har su kai daga jikin wani zuwa jikin wani, insha Allah. So a cikin wannan ƙwayoyin cuta na malaria, muka ce muna da su kala-kala har sama da kala 100. So amma daga cikinsu kala biyar ɗin nan kaɗai su suke kawo cutar malaria, wanda kuma a cikin kala biyar ɗin nan ɗaya daga cikinsu ne kawai muke samu a nan Najeriya, wanda kuma shi ne wanda ya fi kowanne hatsari, shi ne wannan Plasmodium falciparum ɗin. Sama da kaso 99 na cases da ake samu na malaria a nan Najeriya sakamakon wannan Plasmodium falciparum ɗin ne. Sai kuma a wani lokacin ɗaiɗaiku ana iya samun shi wannan na farko, Plasmodium malariae ɗin. So sai kuma muka ce lokacin da shi sauron ya zo ya sa maka wannan ƙwayar cuta na malaria, ta iya yiwuwa wannan ko wannan ko wannan ko wannan ko wannan ko ma wanne daga ciki, amma kuma sai muka fi ba da ƙarfi a wannan na biyu, falciparum, saboda shi muka fi samu a nan. So a lokacin da wannan sauro ya zo zai sa maka ƙwayar cutan, a lokacin da wannan ƙwayar cutar yake jikin sauron, ana kiransa dai da sporozoite, shi wannan Plasmodium parasite ɗin kenan. So a lokacin da shi wannan sporozoite ɗin ya shiga jikin mutum, farko inda yake zuwa kai farmaki shine liver, wato hantar mutum. So da ya je liver, sun je hantar mutum, za su fara cinye cells na wannan liver da ake kira da parenchymal cells kenan. So bayan sun ci wannan cells kuma, za su ringa multiplying kansu. So za su yi ta multiplying kansu asexually kenan. So bayan sun yi multiplying kansu kuma, daga nan sai su tafi kuma jikin mutum daga liver ɗin. Bayan sun gama abin da za su yi a nan, sun gama multiplying, sai kuma su shiga cikin jini. So suna shiga cikin jinin mutum kuma, sai su je su yi farmaki, su kai ma shi ƙwayan halitta na jini, wato red blood cells, sai su kai masa farmaki. Ta yadda idan suka shiga cikin wannan red blood cells ɗin, za su destroy ko kuma su lalata shi wannan ƙwayan halitta na jini ɗin. Daga nan kuma sai su fara sa mutum ya kamu da wannan zazzaɓi na cutar cizon sauro ɗin, wanda mun yi bayani sosai, a duba bidiyo na ɗaya da na biyu. So a bayananmu na baya mun tsaya akan inda su malaria parasite bayan sun shiga jikin red blood cells, muka ba da misali, muka ce a lokacin da suka shiga cikin red blood cells ɗin, suna ɗaukan stage uku ne. Bari mu rubuta su haka: stage na ɗaya, mu ɗauka wannan shine red blood cell namu, ga stage na ɗaya, stage one, stage two, wannan kuma stage three. So a lokacin da shi wannan Plasmodium parasite ɗin, ko ta iya yiwuwa wannan ko wannan ko wannan ko ma wanne daga ciki, so kowanne dai mun faɗi irin red blood cells suke kamawa. So amma kuma idan suka shiga ɗin, duk irin abu ɗaya suke yi. So mu ce gashi nan ya shiga ciki. So a lokacin farko da ya shiga stage one, ana kiransa ne da late trophozoite, early trophozoite, sorry, ana kiransa ne da early trophozoite ko kuma ring form, saboda under microscope idan aka leƙa haka za a gan shi wani abu ne yana kama da ring hakan nan, kamar zobe, shi yasa ake kiransa ring form ko kuma early trophozoite. So bayan nan kuma zai zo ya ɗan ƙara girma kaɗan. Kun ga na cikin na nan ya fi na nan girma. So shi kuma wannan ana kiransa ne da late trophozoite, late trophozoite. Sai kuma wannan na uku, stage 3 kenan, shi kuma ana, sorry, stage 3, shi kuma ana kiransa ne da schizont, schizont, wanda shi kuma wannan a stage 3 ɗin, shi wannan Plasmodium parasite ɗin ya girman da har ya cika cikin wannan red blood cells ɗin. Kar ku manta, ba wai guda ɗaya ba ne yake shiga, suna da yawa. So kuma duk yawan su, kowanne idan ya shiga cikin jini, kowanne zai je kama red blood cell ne guda ɗaya. So idan suka shiga suka yi following wannan stages ɗin, a stage na ƙarshe da ake kiransu da wannan schizont ɗin, suna multiplying ne.
Through mitosis kenan, za su yi multiplying. So a lokacin da suke multiplying, za su cika cikin red blood cells ɗin. To lokacin da suke multiplying kuma a cikin red blood cells ɗin, za su cinye duka hemoglobin da suke cikin red blood cell. Mun san hemoglobin shine suke ɗaukan oxygen a cikin red blood cells suna zagayawa a cikin jikin mutum. So duk za su cinye wannan hemoglobin da suke cikin, sai suna barin wani abu da ake kiran shi da hemozoin a cikin wannan red blood cells ɗin kenan. So bayan sun gama kuma girma, sun gama multiplying iya da suke so, sai su destroying ko kuma su fasa wannan red blood cells ɗin. Idan suka fasa red blood cells ɗin kuma, sai su fita into circulation. Dama mun faɗa lokacin da suka je liver a matsayin sporozoite kenan, idan suka shiga liver, so a wannan liver suna multiplying. So in suka yi multiplying kuma, sai su zama merozoite, suna canza suna. So wannan merozoite ɗin su ne suke zuwa su shiga cikin red blood cells. So kun ga da merozoite ya zo shiga cikin red blood cell, daga early trophozoite ko ring form ya zama late trophozoite, sai kuma ana ya zama schizont. So wannan schizont ɗin shi yake multiplying still, sai ya ƙara zama merozoites da yawa, ta yadda idan ya yi releasing waɗannan merozoites ɗin, za su ƙara shiga into circulation, su ƙara kama wasu red blood cells. So haka za su yi ta destroying na red blood cells, suna destroying, suna destroying the red blood cells, har sometimes za ga ana samun anemia in malaria. Za ga mutum sakamakon malaria an samu anemia, wanda ba iya wannan ba ne kaɗai yake jawo shi wannan anemia ɗin a malaria, ba iya destruction da suke samu ba ne. Abu na biyu da yake jawo anemia a malaria shine duk wani red blood cell da ya kamu da cutan da wannan ƙwayar cuta na Plasmodium parasite, ko kuma mu ce merozoite, tunda sun shiga liver sun fita. To duk wani red blood cell da merozoite ya shiga cikin shi, mun san cewa ɗaya daga cikin aikin spleen shine yana tace jini. So duk wani ƙwayan halitta na jini, red blood cells, da ya gani wanda halittarsa ya canza ko kuma is not normal, so dai destroy nasu. So misali mu ce wannan shine abu nan ɗin, wannan shine spleen, wannan shine spleen ɗin. So duk wani red blood cells idan ya shiga, ce wannan ga vein da artery ɗin da suka shigar da jini da kuma wanda ya fitar. So lokacin da red blood cell ya zo ya shiga nan, misali mu ce wannan red blood cells ɗin ya kamu da wannan malaria ɗin, so in ya shiga cikin nan za su yi destroying ɗin shi, ba zai fita ba, za a yi destroying nashi ne, ya riga da ya tashi aiki, saboda sun san it is not normal. So ɗaya daga cikin abin da yasa aka ce shi wannan Plasmodium falciparum ɗin it is more dangerous, saboda yawanci mafiya yawan lokaci a complicated malaria, inda lokacin da malaria ya yi tsanani sosai, ana samu ne sakamakon wannan Plasmodium falciparum ɗin, yawanci shi yake jawowa. Amma kafin nan bari mu fara da shi uncomplicated malaria ɗin tukunna, sai mu ga menene shi wannan uncomplicated malaria. So amma kafin nan, mun san abin da yake jawo anemia a malaria shine ana samun su kansu merozoites ɗin da aka samu a malaria ɗin suna destroying the red blood cells, wanda hakan zai iya kawo ƙarancin jini. Sannan kuma bayan wannan, idan wannan blood shi red blood cell ɗin ya shiga cikin spleen, ko da ba su yi destroying nashi ba, shi spleen zai destroying nashi, saboda it is not normal, ya kamu da cuta, so zai destroying nashi. So wannan a taƙaice mun ƙarasa karatunmu na biyu kenan wanda ba mu gama ba a bidiyo na baya. So yanzu kuma za mu shiga karatunmu na yau, shine complicated da kuma uncomplicated malaria. So shi abunan complicated malaria da kuma uncomplicated, so shi complicated malaria da kuma uncomplicated malaria, bambancin su shine shi wannan complicated malaria ne is more serious, so kusan ya fi jikkata mutum, ko kuma mu ce ya yi tsanani sosai fiye da wannan uncomplicated ɗin, wanda shi uncomplicated malaria shine kawai normal symptoms da ake gani, wanda akwai irin su zazzaɓi, ciwon kai haka, ciwon jiki da kuma zafin jiki, sai kuma gajiya. So wani lokacin kuma har ana ganin jinin mutum ya ɗan yi ƙasa kaɗan, so amma kuma bai yi ƙasa na har can very severe sosai ba. So su ne wannan uncomplicated malaria kenan, waɗannan symptoms ɗin da ake gani. So sai shi kuma wannan complicated ɗin shine akwai irin su ana samun su bilious malaria ko kuma cerebral malaria, wanda duka za mu zo mu yi bayani da kuma sauransu. Amma kafin nan za mu yi magana akan shi incubation period na shi wannan Plasmodium parasite ɗin, wanda dama muna bayani ne akan falciparum da kuma malaria ba. So shi Plasmodium malaria yana ɗaukan satuttuka a jikin mutum kafin nan ma ya nuna sign and symptoms, amma kuma shi falciparum within just few days yake nuna symptoms. To bari mu yi magana akan shi wannan complicated malaria ɗin. So na farko za mu fara magana ne akan cerebral malaria.
So kamar yadda muka sani, shi cerebral malaria, wannan malaria da mutum ya kamu da shi ɗin, idan ya yi tsanani shi ne yake zuwa ya taɓa brain na mutum. So in ya taɓa brain kuma shi ne yake kawo wasu signs and symptoms, wanda akwai wasu mnemonic da ake amfani da shi gurin ƙirgo sign and symptoms ɗin, su ne coma head. Wanda wannan C ɗin yana nufin coma da muka sani, coma. So wannan O ɗin kuma yana nufin opisthotonus. Sai kuma wannan M ɗin multiple seizure. So sai kuma A, sai H, E, sai A, sai kuma D. Yana nufin altered conscious. Sai kuma H shi kuma yana nufin hypoglycemia. Sai kuma E ɗin nan shi kuma yana nufin edema. Sai A shi kuma absent reflex. Sai kuma D, death. So waɗannan su ne abubuwan da ake samu a shi wannan kawai cerebral malaria ɗin, wanda wannan wani mnemonic ne da ake amfani da shi domin samo su waɗannan signs and symptoms ɗin. So bari mu ga mene yake faruwa shi a jikin mutum har ake samun wannan cerebral malaria ɗin. So na farko dai shi Plasmodium falciparum, lokacin da ya shiga cikin jini, bari mu ɗauki wannan as blood vessel. Bari mu ɗauki wannan as blood vessel. So lokacin da ya shiga cikin red blood cell, ɗazu mun yi bayani kan cewa idan wannan red blood cells ɗin suka kamu da misali Plasmodium parasite ya shiga ciki, so idan suka je su spleen, spleen zai destroy nasu. So su kuma Plasmodium falciparum, saboda su yi wayo, just saboda su yi avoiding na zuwa spleen, spleen ya destroy nasu. So akwai wani protein da suke producing a jikin red blood cells ɗin. Haka yake protein ɗin, wanda shi wannan protein ɗin ana kiransa da Plasmodium parasite erythrocyte membrane protein 1. Plasmodium parasite sai erythrocyte membrane protein 1. Erythrocyte membrane protein 1, ko kuma akwai abbreviation da ake P Plasmodium falciparum ne, na manta, Plasmodium falciparum parasite P F P E M P 1, MP1. So shi wannan Plasmodium falciparum parasite erythrocyte membrane protein 1 ɗin shine wanda suke producing, wani protein ne da suke producing su wannan Plasmodium falciparum a jikin red blood cell. So shi kuma aikin wannan protein ɗin, kun ga yanzu nan a cikin red blood akwai, a cikin blood vessels akwai red blood cells da yawa haka suna yawo. So dama mun sani, misali nan bari mu ce, let's say this is a branch na wannan red blood cell ɗin. So idan suka zo kawai za su zo ne za su wuce, wasu su yi nan, wasu su yi nan, wasu su yi nan. So amma kuma duk wanda su waɗannan Plasmodium parasites suka yi producing na wannan protein ɗin a jiki, misali bari mu ɗauki wannan, wa'annan mu ce duk sun yi producing na wannan protein ɗin a jikinsu. So su idan suka zo, protein ɗin it is very sticky, yana da danƙo, sosai su ringa kama juna, sai su ringa mammannewa da junansu, sai su ringa mannewa da junansu har suna mannewa daga jikin endothelium na shi blood vessel ɗin. So in suka mammanne sai su toshe hanyar da jinin zai wuce, a hanyar da su wannan red blood cells ɗin za su wuce, sai su hana red blood cell ɗin wucewa, sannan kuma su hana jinin ma wucewa. So kun ga abin da shi wannan Plasmodium falciparum ɗin yake yi kenan. So kun ga daga nan idan jinin ya zo daga nan sai dai ya tsaya, ba zai wuce ba, nan kuma zai zama babu. So ba iya brain ba, yanzu idan aka samu wannan a brain ya toshe wani hanyar da jini yake bi, Ya yi supplying brain, to kusan dole za a samu matsala. So haka idan aka samu suka ƙara toshe wani guri, maybe ko a kidney ko a liver ko kuma a wani organ na jikin mutum, shi ma still za a samu matsala. Saboda haka ba iya brain ne kaɗai suke samar da wannan matsalan ba, suna samarwa a liver, wanda shi ne ake kira da bilious malaria, sannan kuma akwai a kidney ma ana samu, har a lungs ma ana iya samun irin hakan, yace yakan jawo matsala. So a taƙaice dai wannan shine ta yadda ake Plasmodium falciparum, ko kuma mu ce Plasmodium parasite, specifically falciparum, yake kawo cerebral malaria kenan. So lokacin da ya zo toshe wannan, kun ga brain ba oxygen, sannan kuma ba blood supply, so dole za a samu waɗannan ko kuma a samu ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da aka irgo ɗin. So that is a gurguje kenan. So sai kuma bari mu tafi na biyu under complicated malaria. Yanzu na farko gashi mun yi magana akan cerebral malaria. So na biyu kuma za mu yi magana akan bilious malaria, mu ga menene shi. So sai abu na biyu kuma za mu yi magana akan bilious malaria. So shi wannan bilious malaria ɗin ana samun sa a liver ne, lokacin da Plasmodium parasite suka yi infecting ko kuma suka yi samar da matsala a liver. So abin da yake faruwa shine a nan ake samun jaundice a malaria. So ta yaya ake samun jaundice? Da farko tukunna bari mu fara magana menene shi jaundice ɗin da kanshi. So jaundice ne mun yi bayanin sa a WhatsApp, sannan kuma akwai karatun sa still a Telegram namu. So shi jaundice yana samuwa ne sakamakon yawan abin da ake kira da bilirubin, wanda shi wannan bilirubin ɗin end product ne na red blood cells. Mun san dama su red blood cells idan suka gama kwanakinsu a cikin blood, ana samun destruction nasu a liver da kuma spleen. So after that destruction akwai abin da ake samarwa wanda ake kiransa da bilirubin. Shi wannan bilirubin ɗin kuma idan ya shiga jini, misali mu ce let's say this is our spleen da ya destroy na wannan red blood cell ɗin. So an samu bilirubin a nan. So bilirubin idan ya shiga cikin circulation, still za a ƙara mayar da shi, za a ɗauke shi, za a kai shi liver. So lokacin da wani bilirubin ɗin yake into circulation bayan an yi destroying da red blood cell a nan, an sami bilirubin, ana kiran shi da unconjugated bilirubin. Unconjugated bilirubin. Unconjugated bilirubin. So idan ya zo shi liver kuma sai a mai da shi conjugated. So a normal aikin kenan. So after ya zama conjugated kuma anan sai tafi bile. So daga bile kuma sai a kai shi kidney for excretion. To daga kidney kuma shikenan an cire shi a jikin mutum, dama waste product ne. So idan da mu ce Plasmodium parasite first idan suka shiga, sai su zo su yi attacking na liver cells first. So idan suka zo suka attacking liver cells ɗin nan, kafin su fita daga cikin liver su shiga into circulation, suna ji ma liver sosai. So idan har zai tsanani da sun yawan da sun ji ma liver, bare iya aikinsa mai kyau ba, liver bare iya aikin shi yadda ya kamata ba. So lokacin da su kuma shi kuma spleen yana nan yana ta destroying duka red blood cells ɗin da suka samu matsala, suka kamu da shi wannan Plasmodium parasite ɗin, zai yi ta destroying nasu ne, za a samu massive destruction. Sannan kuma still wanda suke cikin circulation, su waɗannan red blood cells ɗin su kansu da suke cikin circulation ɗin, wannan Plasmodium parasite ɗin suna ƙara destroying nasu. In ba ku manta ba a bayanin na baya, suna destroying nasu. So duka destruction da ake a nan da wanda ake a nan, kun ga zai iya samar da anemia na ɗaya kenan. Bayan ya samar da anemia kuma dole za a samu taruwan wannan bilirubin ɗin. Bilirubin dole zai taru saboda destruction ɗin yayi yawa, ya wuce kima. Ko da a ce liver lafiyan shi kalau, ba lalle ne ya iya tace komai da komai a cire shi into circulation ba. Amma kuma still shi ma ba lafiyan shi, an ji wannan Plasmodium a abin ɗin sun yi infect na sun ji wa liver cells ɗin ciwo ta yadda ba za su iya aikin su yadda ya kamata ba. Gashi an samu accumulation na su wannan bilirubin sun yawa a cikin jini. So idan shi wannan spleen da kuma wanda ake destroy sun tara da wanda ake destroy nasu sun tara wannan unconjugated bilirubin ɗin, so za a ɗauke su, za a kai su liver, that is a mai da su conjugated kenan, wanda saboda a kai su bile sannan a yi excreting nasu a jiki. So idan suka zo su liver, liver it cannot perform its function normal, ba zai iya perform the function nashi ba saboda wannan illa da su wannan Plasmodium parasite suka mishi. So still it is unconjugated a liver ma. Haka in ya je bile, bile kuma it cannot excrete it. Saboda me yasa? It is unconjugated. Sai a bar shi har yanzu zai zauna a cikin liver ko kuma ya zauna a cikin circulation din, bare fita ba saboda it is not conjugated. Shi liver ma bare iya sarrafa shi har ya fitar da shi ta kidney a excreting nashi ba.
So shine sai a samu abin da ake kira da abun nan jaundice. So shi ne ake samun jaundice. Idan aka samu abun nan unconjugated bilirubin yayi yawa, sun zo liver, liver cannot convert it into conjugated bilirubin. So bile kuma in ba a converting shi into conjugated ba, it cannot excrete it to the kidney shi ma still. So sai a bar har yanzu unconjugated wannan bilirubin din still yana nan into circulation. Shi ne ake samun wannan jaundice ɗin saboda yawan bilirubin a cikin jini, shi ne ake samar da jaundice. So shi kuma jaundice yana nan kala kala ne. Akwai duk mun yi bayanin sa a WhatsApp ɗinmu da kuma Telegram ba channel namu, wanda idan kai searching Med Digested za ka samu lectures a Telegram. So shi jaundice kala gurin uku ne. Akwai pre hepatic jaundice, akwai hepatic jaundice, ko kuma post hepatic jaundice. So a shi wannan pre-hepatic jaundice ɗin, kamar yadda muka yi a wannan diagram, kun ga gashi a nan akwai bilirubin. So wannan bilirubin ɗin da yayi accumulation yayi yawa a cikin jinin. So daga nan yayi yawan da misali mu ce liver nan lafiyar shi ƙalau ma, babu wannan su a plasmodium parasite ɗin. So yayi yawan da liver bare iya ci da su, bare iya tace su gaba ɗaya a lokaci ɗaya ba. Sai su yi ta taruwa a jini, suna taruwa, suna taruwa, shine ake samun pre-hepatic jaundice. Hepatic jaundice kuma shine irin wannan da shi wannan liver kanshi it is not it is infected, shi ma bare iya aikin shi yadda ya kamata ba. Nan sun taru sun zo nan a converting ɗinsu into conjugated bilirubin so that a excreting nasu, sun zo liver cannot convert it. So kun ga an samu hepatic jaundice. Shi kuma wannan post hepatic jaundice ɗin shine liver lafiyar shi kalau, nan an samu taruwan bilirubin. So bilirubin an ɗauko su an kawo su nan to liver, an mai da su, da aka kawo su liver kuma aka mai da su conjugated bilirubin. Kun ga they are ready for excretion ba. So bayan sun zo su kuma daga nan suka zo bile, shi kuma bile sai aka samu matsala, maybe bile duct ɗin ya toshe, ko kuma shi bile ɗin shi ma it cannot perform its function, so shi ma it cannot excrete it to the kidney, shi ma ba zai iya kaiwa can ba. So sai a samu post hepatic jaundice. Still har yanzu bilirubin ɗin yana cikin jikin mutum bai fita ba. So ta yadda ake samun jaundice kenan. So a taƙaice wannan shine bilious malaria, abin da yake faruwa kenan a bilious malaria har yake samar da jaundice. So ba iya jaundice bane iya effect nashi. So wannan dai kaɗan daga ciki ne na nuna mana yadda malaria yake affecting na liver har ma ya samar da jaundice ɗin nan, duk da cewa ba shi kaɗai yake a causing ba. So wasu kuma daga cikin complicated malaria ana iya samun wanda har yake taɓa kidney mutum, sometimes kuma har yana taɓa lungs na mutum. So ina ga za mu tsaya haka, saboda ba lallai ne mu ce za mu iya bayani gaba ɗaya akan sauran complicated malaria ɗin ba, amma at least mun yi bayani akan guda biyu, muga ta yadda ake yi su waɗannan malaria parasite ɗin suke infecting na vital organs na mutum har ma su kai shi ga rashin lafiya mai tsanani.